Labarai da dumi shi, ƙasar Burkina Faso ta sake ƙaddamar da wasu sababbin kayayyakin aiki na sojoji. A ranar yau Juma'a 10 ga wannan watan na 10 da muke ciki shekarar 2025, shugaba Kaftin Ibrahim Traore ya halarci wani babban hili inda aka gabatar da sababbin kayayyaki na aikin sojoji. Kayayyakin aikin sojoji ne wanda suka hada da vehicle blende kala daban-daban da kuma wasu daga cikin sassanta, wato irin wasu nau'i daban-daban. Kamar yadda kuke gani dai, shine na lokacin da shugaban ya ziyarci wannan babban wuri inda aka gabatar da su wannan kayayyakin a ranar yau Juma'a. Shugaban ya yaba ƙwarai da gaske da kayayyakin da aka sayo a ciki, wato da kayayyakin da ƙasar ta ce hono ko ta yi oda daga ƙasashen waje, inda dubban al'umma 'yan cikin gari, wato fararen hula da kuma rakiyar jami'an tsaro ta fanni daban-daban suka halarci wannan wuri. Kuma ba shakka kayayyaki ne masu inganci ƙwarai da gaske, wato manya-manyan motoci irin wanda sojoji suke buƙata domin samar da zaman lafiya. A ci gaba da ƙarfafa ƙarfin soji na ƙasar ta Burkina Faso, kamar yadda shugaban ya bayyana a kwanakin baya. Lokacin da ya zo kan karagar mulki, rundunar jami'an tsaro ta ƙasar tana da matuƙar rauni, hakan ya sanya aka mai da hankali sosai wajen siyo kayayyakin da za su taimaki jami'an tsaron wajen farfaɗo da ƙara ƙarfafa ƙarfin soji. Wanda kuwa ya san yadda jami'an tsaro suna buƙatar kayayyakin aiki lokacin da suke buƙatar yaƙi da wasu ƙungiyoyi ko kuma domin samar da zaman lafiya a territoire, musamman ma yadda rayuwar duniya ta canza a halin yanzu ta koma zuwa ga kai wane ne ko wasu irin sojoji ne ke akwai a ƙasar ka kafin a martaba ka ko a girmama ka a wannan yanayi. Kuma kowa ya sani yadda a yanzu ƙasashen duniya suke matuƙar tsoro ko kuma suke kimanta kowace ƙasa, wato ƙasar da take da ƙarfin soji ko kuma ƙasar da bata da ƙarfin soji ta zamanto saniyar ware ko kuma abin reni. Wato kowa ya ɗauko reni shi ko kuma kowa ya ɗauko jan magana shi zai nuna cewa ta ƙare akan ƙasar da bata da ƙarfi. Amma cikin gwanin birgewa, ƙasar ta Burkina Faso lokaci bayan lokaci sai gabatar da manya-manyan kayayyakin aikin sojoji take, kuma ba don komai ba domin ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci da ake fama da su a cikin ƙasar. Wannan kuma yana tabbatar da cewa ƙasashe ko ƙasar ta Burkina Faso a shirye take ta zuba kuɗaɗe masu kauri domin ƙarfafa rundunar tsaronta, kuma kowa ya san a halin yanzu wannan shine wayewa. Duk ƙasar da ba ta zuba kuɗinta a harkar sojoji ko kuma harkar security, to ba shakka ƙasar tana cikin mawuyacin hali. Kayayyaki ne masu inganci wanda a halin yanzu ba a ma bayyana adadin motocin ba ko kuma adadin kuɗaɗen da aka zuba wajen siyo wannan kayayyakin ba. Kuma domin harka ta tsaro ana ci gaba da kiyaye bayanai daban-daban, musamman inda aka siyo kayayyakin da kuma adadinsu ko kuma kwalitinsu. A taƙaice dai ana bayyanawa kawai ƙasar Burkina Faso a yau shugaban ƙasa Kaftin Ibrahim Traore ya gabatar da sababbin kayayyakin aiki na rundunar jami'an tsaro. Ba don komai ba domin ƙara ƙarfafa sojojin ƙasar da kuma sababbin kayayyakin aiki masu inganci domin ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci da ake fama da shi a cikin ƙasar. Wannan su ne kawai bayanan da ƙasar take fitarwa, amma daga bisani babu wani abin da take bayyanawa bayan wannan. Kuma wannan yana nuni da cewa ƙasar ta yarda ko kuma ta zaɓi ta ɓoye duk wasu sirrika na ƙasarta ko kuma na bayanan inda take siyo kayayyaki. Sai dai kuma kowa ya ga zubin kayayyakin nan ya san daga ina ake siyo su. Wato ƙasa biyu ce kawai ake siyo irin wannan kayayyakin, daga ƙasar Turkey sai kuma aminiyar ƙasashen AES wato Rusi. Wannan su ne kawai ƙasashen da suke sayar ma da wannan, wato ƙasashen da suke sayar ma da ƙasashen AES kaya ba tare da wani shamaki ba. Kuma alhamdulillahi wannan babbar hikima ce, babban nasara ce muka samu ta wannan yarjejeniya da amincewa da wannan ƙasashe suka yi mana wajen sayar mana da kayayyaki duk lokacin da muke buƙata. Kuma ba shakka shugaban na ƙasar Burkina Faso yana iya ƙoƙarin shi wajen tattala duk wata dukiya ta ƙasa da zuba ta a inda ya dace, wato inda 'yan ƙasa gabaki ɗaya za su amfana. Harkar security harka ce wadda za ta amfani kowa wanda yake raye a yanzu da kuma future, wato masu tasowa. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ake ganin babbar hikima ce shugaban yayi wajen zuba wannan kuɗaɗe cikin wannan harka ta security, kuma an tabbatar da cewa wannan shine hikima ko kuma ita ce makomar ƙasar.